إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 17 ga watan Zulqa'ada shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, littafi game da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin darussan da suke cikin wannan sira. Wannan kuma shine darasin mu na 49. Wancan zaman da ya gabata mun ga abin da ya faru, abin da ya biyo baya, abin da ake kira da bai'atul Aqaba al'ula, wato caffar al'aqaba ta farko, wanda a sanadiyar wannan caffar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mus'ab ibn Umair garin Madina tare da mutane 12 waɗanda suka gabatar da wannan bai'a domin ya je garin Madina ya karantar da su musulunci, sannan kuma ya yaɗa da'awar musulunci a garin, sannan ma kuma ya duba yanayin garin kamar yadda muka ambata a baya. Mun yi magana kan cewa Mus'ab ibn Umair manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi ne saboda wasu siffofi wanda yake da su, kuma kasancewarsa zai fi dacewa da wannan jakadanci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. Mun faɗi cewa ya zaɓe shi ne saboda kasancewarsa ɗaya daga cikin mafiya ilimin sahabbai, sannan ma kuma ya haddace abin da aka saukar na alƙur'ani na wancan lokacin, kuma kasancewarsa tare aka fara musuluncin da shi. So don haka zai zamanto yana da kamar irin ƙwarewa, yana kuma da kuma kamar irin tajruba na abin da ya wakana a harkar dawa a nan garin Makka. Sannan ma kuma bayan nan kuma mutum ne wanda yana da kaifin tunani da ƙwaƙwalwa, kuma yana da nutsuwa, yana da haƙuri, sannan kuma yana da yalwar ƙirji, kuma sannan kuma yana da tawalu'u, kuma sannan kuma gashi yana da irin ƙoƙarin, yana da iya gamsar da mutane, ma'ana kamar Allah ya bashi baki kenan. So da ma wasu dalilai wanda kusan da mun ambata, wanda wannan ce ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi. Kuma bayan haka kuma gashi dan babban gida, wannan ya taimaka da wasu sosai, inda ya bi waɗannan mutane guda 12 ya kuma sauka a ɗaya daga cikin, ya sauka a gidajen ɗaya daga cikin manyan mutanen Madina wanda suka musulunta, shine As'ad ibn Zurara. Kuma kafin shekara ta zagayo sai gashi musulunci kusan ya mamaye garin Madina, ko kuma ka ce ya shiga mafi aksarin gidajen Madina, wanda hakan sai zama wata babban nasara. Kuma nasarar ta ƙara bayyana ne sosai yayin da jigajigan mutanen Madina ɗin, musamman mutane biyun nan, Sa'ad ibn Mu'adh da kuma Usayd ibn Hudayr, sai sanda suka musulunta sai zamanto dalilin musuluncin su gaba ɗaya mutanen Al'ausu, ko kuma ce mafi aksarin mutanen kabilar Al'ausu duk sun musulunta. Wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da shi Mu'adh ibn Jabal, Mus'ab ibn Umair ya samu, sakamakon ya iya kamar irin kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina cikin kankanin lokaci. Abu wannan nasarar da ya ci ne shine abin da ya kai ga haifar da bai'atul Aqaba athaniya, wacce ita ce za mu gani yanzu. Yace bai'atul Aqaba athaniya, bai'a ko kuma chaffa ta al-Aqaba na biyu. Yace fi mawsim al-hajj fi sanati 13 min an-nubuwa, a lokacin hajji a cikin shekara ta 13 bayan annabta, hadara li ada'i manasik al-hajj bid'un wa sab'una nafsan min al-muslimin min ahli Yathrib. Mutane 70 da wani abu daga cikin musulmai na mutanen Madina suka zo hajji. Ja'u dhimna hujjaj qaumihim min al-mushrikeen, sun zo ne wannan hajjin a cikin mutanen, a cikin mahajjatan mutanensu waɗanda suka kasance mushrikai. Ma'ana tawaga ce ta mutanensu waɗanda su mutanen nasu mushrikai ne, amma kuma su sun shigo cikinsu su wajen mutum 70 da wani abu.
وقد تساءل هؤلاء المسلمون فيما بينهم وهم لم يزالوا في يثرب أو كانوا في الطريق. Su waɗannan musulman sun dinga tambaya, sun dinga yin tambaya tsakankaninsu, sun dinga yi junansu tambaya, alhalin tun suna garin Madina ko kuma lokacin da suka kasance suna kan hanya. Hatta mata na turuka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya tufi wa yutradu fi jibali Makkata wa yakhaf. Sun kasance suna tambayar kansu, kawunansu da kuma junansu cewa har zuwa yaushe za mu bar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zagaye, yana kewaye, yana yawo, ko kuma a ce yana zagaye, kuma sannan ana korarsa daga kan duwatsun garin Makka, kuma sannan kuma ana tsorantar da shi ko kuma yana tsorata. Falamma qadimu Makkata, lokacin da suka isa garin Makka, jarat bainahum wa bainan nabi sallallahu alaihi wa sallama ittisalatun sirriya. Sanda suka iso garin Makka, sai zamanto an samu kamar irin aike ko kuma tattaunawa amma ta sirri tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, addat ila ittifaqil fariqaini ala an yajtami'u fi awsat ayyam at-tashriq fi ash-sha'b alladhi 'inda al-'aqaba haythu al-jamratu al-ula min Mina. Wannan tattaunawar sai ta kai ga cewa bangarori guda biyu, ɓangaren manzon Allah da ɓangaren su waɗannan musulman na cikin al-ansar, sai wannan tattaunawa ta bayu ga cewa za su haɗu a tsakiyar kwanakin ayyamu tashriq a cikin wani ɗan lungu wanda yake daidai al'aqaba, daidai inda ake jifan, ake gudanar da jifa, aljamaratul ula min al-mina, daidai inda wurin jamara yake, shine inda ake jifa kenan. Wa yatimma al-ijtima' fi sirriyatin tamma fi dhalamin layl, kuma sannan za a haɗu ne a cikin cikakken sirri, kuma sannan kuma a cikin duhun dare. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنه، جابر بن عبد الله رضي الله عنه ياتي: رحل إليه منا 70 رجلا، mutum 70 daga cikinmu ne suka tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta qadimu alaihi fil mawsim, har suka isa gare shi a lokacin da ake hajji. Fa wa'adnahu shi'bal aqabati, sai muka alƙawari da shi cewa za mu haɗu da shi a nan shi'bal Aqaba, wato kamar lungu ko wani ɗan kwazazzabo wanda yake nan al'aqaba. Fajtama'na alaihi min rajulin wa rajulaini, sai muka taru a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum ɗaya da mutum biyu, hatta tawafaina, har sai da muka haɗu gaba ɗayan mu. Fa qulna, sai muka ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala ma nubayi'uka, akan me za mu maka mubaya'a? Qala, sai manzon Allah ya ce: tubayi'unani, za ku mun mubaya'a ne, za ku mun cappa ne, ala sam'i wat ta'a, akan ji da kuma biyayya, fi nashati wal kasal, a cikin hali na nishadi da kuma hali na kasala, wan nafaqati fil usri wal yusri, da kuma ciyarwa a cikin hali na tsanani da kuma hali na yalwa, wa ala al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, da kuma umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, wa an taqulu fillahi la takhafuna fillahi lawmata la'im, kuma sannan kuma ku yi magana saboda Allah, kuma sannan kuma ba ku tsoron mai zargin mai zargi saboda Allah. Wa ala an tansurunani fatamna'unani idza qadimtu alaykum mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'ukum, kuma sannan kuma za ku taimake ni, za kuma ku kuma bani kariya idan har na zo wurinku, kariyar da kuke bawa kawunanku da kuma matayenku da kuma 'ya'yanku. Walakumul janna, kuna kuma da aljanna idan kuka cika wannan mubaya. Qala, sai yake cewa: fa qumna ilayhi fa bay'nahu, sai muka tashi gare shi muka yi masa mubaya. Wa akhadha bi yadihi As'ad ibn Zurara, sai As'ad ibn Zurara ya kama hannunsa, wa huwa asgharuhum, shine kuma da mafi kankantar su. Fa qala: ruwaidan ya ahla Yathrib, ya ce ku dakata ya ku mutanen Yathrib, fa inna lam nadrib akbad al-ibli illa wa nahnu na'lam annahu rasulullah. Yace lalle mu ba mu niki gari ba mun zo wurin saufa ce sai da muka san cewa shi manzon Allah ne. Wa anna ikhrajahu al-yawm mufaraqatu al-arab kaffa, kuma sannan fitar da shi yau yana nufin zami hannun riga ne da Laraba gaba ɗaya. Wa qatlu khiyarikum, da kuma kashe mafi alherin ku. Wa an ta'uddakum as-suyuf, kuma sannan kuma za ku fuskanci matsi ko kuma sara na takubuna. Fa imma antum qaumun tasbiruna ala dhalika wa ajrukum ala Allah.
Naka ko dai ku mutane ne ku kasance za ku yi haƙuri akan wannan, ladan ku ya kasance yana wurin Allah. Wa imma antum takhafuna min anfusikum jabina fa bayyinu dhalika, ko kuma kuna ji wa kanku tsoro, ko akwai ragwanta a tare da ku, fa bayyinu dhalika, to ku bayyana wannan. Fa huwa a'zaru lakum inda Allah, domin wannan shine mafi hanzari a gare ku a wurin Allah azza wa jalla. Qalu, sai suka ce da shi, amit anna ya As'ad, kauce ya As'ad, fa wallahi la nad'u hadhihi al-bay'a abada, fa wallahi la nad'u hadhihi al-bay'ata abada. Suka ce wallahi ba za mu bar wannan bai'a ba har abada, wala naslubuha abada, kuma sannan kuma ba za mu ƙyale ta ba. Qala, sai yake cewa, fa qumna ilayhi fa bay'nahu, sai muka tashi gare shi sai muka masa mubaya'a. Fa akhadha alaina, sai ya karɓi alƙawari daga gare mu, wa sharata, ya kuma sa mana kuma sharadi, wa yu'tina ala zalika aljanna, a makofin haka kuma zai kuma ba mu aljanna. Wa hakaza baya al-ansar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala at-ta'ati wan nusrati wal harb. Yake cewa haka al-ansar suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mubaya'a akan biyayya da kuma taimako da kuma yaƙi. Lidhalika sammaha Ubadatu ibn Samit bai'at al-harbi. Shi yasa Ubada ibn Samit ya kira wannan bai'a da suna bai'atul harb, wato bai'ar yaƙi. Wa ba'da an tammat al-bai'atu, bayan an gama wannan bai'ar, talaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an yakhtaru 12 za'iman yakunu nuqaba ala qaumihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nemi gare su da su zaɓi mutum 12 waɗanda za su kasance su ne kamar wakilai akan al'ummarsu. Yakfuluna al-mas'uliyata anhum fi tanfidh bunudi hadhihi al-bay'a, waɗanda za su laminci ko kuma za su ɗauki nauyin tabbatar da waɗannan abin da aka yi mubaya a kai, za su kasance kamar sun wakilci al'ummar su kenan, ko kuma za su kamar jagoranci tabbatar da waɗannan manufofi a cikin ƙabilunsu. Faƙala lil qaumi, sai manzon Allah ya gaya wa mutanen, akhriju ilayya minkum 12 naqiban liyakunu ala qaumihim bima fihim. Ku fitar mun da wakilai guda 12 domin su kasance a cikin mutanensu irin abin da suka kasance a cikinsa yanzu. Fatamma ikhtiyaruhum fil hali, nan take aka zaɓe su. Wa kanu tis'atan min al-Khazraj, sun kasance kuma mutum tara ne daga kabilar al-Khazraj, wa thalathatan min al-Ausi, da kuma mutum uku daga kabilar al-Ausu. Wa haka asma'ahum, ga kuma ga sunayensu gare ka. Nuqaba'ul Khazraj, wakilan al-Khazraj su ne As'ad ibn Zurara, Sa'ad ibn Rabi' ibn Amr, Abdullah ibn Rawaha ibn Tha'laba, Rafi' ibn Malik ibn Ajlan, Al-Bara ibn Ma'rur ibn Sakhr, Abdullah ibn Amr ibn Haram, Ubada ibn Samit ibn Qais, Sa'ad ibn Ubada ibn Dulaim, Al-Munzir ibn Amr ibn Khunais. Nuqaba'ul Aus, wakilan al-Aus kuma su ne Usaid ibn Hudayr ibn Simak, Sa'ad ibn Khaythama ibn al-Harith, Rifa'a ibn Abd al-Munzir ibn Zubair. ولما تم اختيار هؤلاء النقباء أخذ عليهم النبي صلى الله عليه وسلم ميثاقا بصفتهم رؤساء مسؤولين. Yayin da aka zaɓi waɗannan wakilai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sake ɗaukar alƙawari, ya sake neman su ɗauki alƙawari, wani sabon alƙawari a matsayinsu na shugabanni kuma sannan ababen tambaya. Qala lahum, ya ce da su, antum ala qaumikum bima fihim kufala, ku kuna kan mutanenku ne a matsayin kamar wakilai kenan, ka kafalatul hawariyyin li Isa ibn Maryam, kamar kafala ko kuma wakilcin alhawariyyin da suka yi wa Isa ibn Maryam. Wa ana kafilun ala qaumi, ni kuma zan kasance kuma kamar wakilin mutane na, ya'ni almuslimin, yana nufin musulmai waɗanda suka musulunta waɗanda suke Makka. Qalu na'am, sai suka ce eh. Wannan shine a taƙaice game da wannan bai'a, bai'atul Aqaba athaniya, wacce mai littafin ya kawo ta a kusan dunkule. Bai'a ce kuma za a iya cewa kusan ita ma wata gaba ce muhimmiya a sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya biyo baya bai kasance yadda Da aka kasance ba. Wannan bai'a, kamar yadda muka gani, kusan ana kiranta da bai'atul harb ko kuma bai'atul nusra. Sabanin bai'ar da ta gabata, ana kiranta da bai'atul nisa. Ita bai'ar da ta gabata kusan ba wani nauyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora musu. Kawai abin da ya nema daga gare su kawai shine su kawai kyakkyawar aqida, shine kada su yi shirka da Allah. Sannan kuma ya kuma ba su, ya kuma nema wasu abubuwa waɗanda suka shafi ɗabi'u da halaye na gari, cewa kada su yi kisa, kada su yi zina, kada su saba masa, sannan kuma kada kuma su aikata wani abin da zai kasance sharri ne wanda zai kasance tsakanin kafafuwansu da hannayensu. To wannan shi ake kira da bai'atun nisa. A cikin wannan bai'a babu magana ta cewa su za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ba shi kariya. Shi yasa aka kira ta da bai'atun nisa, saboda irin wannan bai'an ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi wa mata. Ma'ana, in mata suka zo yi masa mubaya'a, to irin wannan bai'ar yake musu na cewa Allah yushrikna wala yaqtul wala yaznina wala yaqtulna, zuwa dai ƙarshe. Wannan su ne kusan irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nema daga wurin mata. Su kuma maza kuma a bai'a ta biyu, shekara ta gaba kenan, a wannan lokacin ne kuma sai zamanto kuma an yi wata sabuwar bai'a, wato bai'ar taimako da kuma yaƙi. Bai'atul aqabatu thaniya tana zuwa ne bayan nasarar da Mus'ab ibn Umair ya ci, ya samu nasara. Ya samu nasara sanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi garin Madina, wanda haka yi sanadiyar musuluntar manya-manyan mutanen garin Madina, wanda musuluntar tasu ne sai zamanto musulunci cikin sauƙi ya yaɗa a cikin al'ummar Madina, musamman ma kabilar Al-Ausu. Kamar yadda muka gani, mun faɗi cewa As'ad ibn Zurara, wanda babba ne, jigo ne a cikin kabilar Al-Khazraj, shine kusan ya zamanto mai masaukin Mus'ab ibn Umair. Ya zamanto duk inda za su je, Mus'ab ibn Umair tare suke tafiya da As'ad ibn Zurara, kasancewar As'ad shine dan gari, kuma shine kusan ya san wa ya kamata a tunkara, ina kuma ya kamata a tunkara, yayin da shi ko Mus'ab kuma shine jakadan manzon Allah, kuma shi ke da ilimin. To sai kasance tare suke yawo, wanda a sanadiyar haka ne kuma sai zamanto kuma yayi sanadiyar musuluntar Sa'ad ibn Mu'adh, tare da cewa ba kabilar su ɗaya ba, sai dai akwai dangantaka tsakanin su, domin shi Sa'ad ibn Zurara dan innar Sa'ad ibn Mu'adh ne. Sa'ad ibn Mu'adh jagora ne, babba ne sosai a cikin kabilar Al-Ausu, wanda kuma mun faɗi cewa kabilun a baya da an yaƙin basasa sosai tsakanin su, ba sa ga maciji. Yakin ƙarshe wanda ya wakana shine yaƙin Al-Bu'ath, wanda ya sanadiyar mutuwar manya-manyan su, wanda kusan waɗanda suka rage su ne kawai shine kawai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wannan kashe manyan da aka yi sai zamanto matasa sababbin jini kusan sun maye gurbin su, kuma sai zamanto kuma kabilun ba su gama dunkulewa a ƙarƙashin wani jagorancin mutum ɗaya ba. To ana wannan yanayin ko musulunci sai ya bayyana. To cikin sauƙi kuma sai kasance kuma waɗannan jagororin sun karɓi musulunci, saboda na farko kasance wasu matasa ne galibi, kuma kamar yadda muka faɗa cewa yawanci matasa sun fi karɓar sabon tunani ko kuma sabuwar tafiya sama da dattijai, sawa'an wannan tafiyar ta ƙarya ce ko ta gaskiya ce. Wannan kusan haka fiɗirarsu take, sun fi karɓar saurin canji, sun fi karɓar canji sama da wanda ba su ba. Kuma sannan abu na gaba ma kuma shine kuma su ɗin kasancewa su matasa, to kuma kaga ba su daɗe, ba su jima, ba su daɗe sosai, ba su dilmiya ba sosai a cikin ɓata da kuma kaucewa tafarki ba, saɓanin waɗanda suke dattawa. Shi yasa kamar yadda Aisha ta faɗi cewa wannan yaƙi da aka yi na Al-Bu'ath ya zamanto kamar wata kyauta ce wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa manzansa na share masa hanya ta yadda zai zamanto cikin sauƙi, daga manyan sun amsa, to kuma yaran ko kuma kace mabiya za su amsa. Kuma dama kuma kamar yadda muka sha faɗa cewa dama mutane suna kan addinin sarakunan su ne. Shugabanci yana da tasiri sosai wajen nagarta ko kuma akasin haka. Idan ya kasance an samu kyakkyawan shugabanci, to lallai za a ga tasirin wannan nagartar sosai a cikin al'umma. Idan ya kasance kuma an samu akasin haka, to kuma za a ga tasirin wannan lalacewar a cikin al'umma. Shi yasa cikin sauƙi mutanen Madina suka musulunta, amma mutanen Makka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta fama da su tsawon shekaru. Saboda su waɗannan manyan waɗanda suke jagorantar mutanen Makkan duk ba wanda aka kawar, duk suna nan da ransu. Da aka kuma sai zamanto kuma manzon Allah ya kasa yin tasiri sosai a cikin mutanen Madina. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara, ko kuma in ce bayan Mus'ab ya yi nasara, sai zo dab da hajjin ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake bashi labarin ga abin da ya faru, kuma ya bashi kamar irin rahoto na aiken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa Na irin nasarorin da aka cimma da kuma yanayin garin Madina da dai duk abin da ya kamata a ce ya ba da bayaninsa. Daga nan kuma sai shekara ta 13, inda nan su mutanen Madina musulmansu suka shigo tare da mushrikan, suka shiga tawagar mushrikai, aka nufo garin Makka domin yin hajji a shekara ta 13. Kamar yadda ya zo a cikin littafin shine su a karan kansu bayan sun yi imani, sun kwankwaɗi wannan imanin, sai suka fara tunanin cewa to yaushe manzon Allah zai ci gaba da zama a nan garin Makka, yana yawo a nan kan duwatsu, ma'ana ba shi da kamar mafaka kenan, kuma sannan kuma mutanensa suna korarsa kuma suna razana shi. Tunda yanzu su suna ganin cewa sun karɓi musulunci, to ya kamata kuma su ba manzon Allah taimako su kuma ba shi mafaka. Wannan zai nuna maka yadda imanin ya shige su sosai, ta yadda ma ba su ma daɗe ba amma sun ma fara ma tunanin cewa ya kamata manzon Allah su ya kamata ma su ma ba shi mafaka da kuma taimako tun ma kafin ya nema daga gare su. Wanda wannan yadda yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka cancanci sunansu al-ansar, wato mataimaka. Daidai lokacin da kuma wasu ƙabilun manzon Allah ne yake bin su yake nema su taimake shi, to su kuma waɗannan kuma da kansu ma suka maga cewa ya kamata. Wanda wannan zai nuna maka tasirin kyakkyawar aƙida da kuma ingantaccen imani. Kyakkyawar aƙida da kuma ingantaccen imani inda har sun ratsa zuciyar mutum, sun ya rungume su da kyau, to wannan to kuma nan take automatically za su sa mutum ya fara ƙoƙarin aiwatarwa, a fara ganin wannan aƙidar, wannan imanin a tare da shi. Amma idan ya kasance mutum yana da awar imani, yana cewa shi musulmi ne ko shi mumini ne ko shi yana tsoron Allah ko makamancin haka, amma kuma ayyukansa daban, to wannan yana nuna mana cewa lallai akwai tawaya a cikin imanin nasa. Imanin nasa bai gama cika ba, bai kuma gama ratsa zuciyarsa ba. Shi yasa cikakken musulmi shine wanda yana musuluncin a zuciya, kuma sannan kuma yana furta a baki, yana kuma aikatawa, ana ganin shi a aikace. Sabanin haka to kuma zai zamanto musuluncin kamar ya taɓarɓare, ya lalace, wanda a halin yanzu kusan abin da ake ciki kenan. Sai kaga mutum yana abin da ya ga dama, idan an masa magana sai ce ai imani a zuciya yake, imani a zuciya yake, dan haka kenan abu shi abin da ya ga dama, tunda dai imani a zuciya yake. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Hasali ma aqida ce ma irin ta irja'i, aqidar murji'a, wato raba imani da aiki, faɗin cewa imani a zuciya yake, matuƙar idan ka imani da Allah ko kuma kana son manzon Allah, kila kana wasu salloli, ko kuma kila ma mutum ma idan dan sharholiya ne ma yana ma zuwa su maulidi su waye, to shi ji yake shi wannan mumini ne, kusan kamar ya sauke hakkin Allah da kuma addinin musulunci, sauran kuma yana da incin yayi abin da ya ga dama. Wannan ba aqida bace ba daidai, aqida ce ta kuskure, kuma aqida ce mai hatsarin gaske, domin tana kai mutum zuwa ga ma fita daga musulunci ma ba tare da ya sani ba. Zai duk abin da zai aikata komai, wanda wannan abubuwan da zai aikata kuma za su ma iya fitar da shi daga musulunci ma ba tare da ya sani ba. Shi yasa magabata suna yawan tsoratarwa sosai daga wannan aqida ta irja'i fiye da yadda suke tsoratarwa fiye da aqidar khawarij. Suna ganin cewa aqidar irja'i ta fi aqidar khawarij hatsari, tare da cewa aqidar khawarij a duniyance ta fi hatsari, saboda aqida ce wacce kusan take ɗauke da kafirta wanda bai cancanci a kafirta shi ba, da kuma zubar da jinin shi bayan haka, wanda kaga hakan zai kai ga zubar da jini da kuma halatta dukiya da kashe-kashe da barna da abubuwa dai da dama dai, wanda kaga wannan barna ce a duniya ta zahiri. Shi kuma irja'i kuma barna ce kuma a ɓangaren addini, barna ce ta ɓangaren addini. Mutum zai zamanto ga dai shi nan dai ana zaman lafiya da shi, kila ma ana morarsa ma, shi ma yana morar mutane, baya cutar da kowa, amma kuma a gefe guda kuma yana kuma cutar da addinin mutane. Shi yasa ita aqidar khawarij kasance wata barna ce a cikin duniya, to kuma zaka ga cewa hatta shugabanni ma, ko da mutum ma bai damu da addini ba, saboda barazanar su, to kuma zaka ga ya tashi ya yake su. Haka nan ma ko mutane ma kuma suna kyamatar su, suna kuma gane cewa wannan ba daidai ba ne ba, saboda abin da yake bayyana a zahiri. Amma ita aqidar irja'i ba kowa ba ne yake iya gane ta ba. Hasali ma shugabanni ma sukan ƙarfafa wannan aqidar, saboda aqida ce wacce kusan za ta dore musu gindisi, abin da suka ga dama za su iya zaluntar wanda suka ga dama, su take wanda suka ga dama, su ci dukiyar wanda suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama, tunda dai ƙarshe an ce musu duk yan aljanna ne ma. Wanda ma ya mai magana ma ko kuma ya ma nuna cewa ma ba daidai ake ba, to shine ma dan wutan, shine ma in aka ce lahira ma Allah zai tsiye shi, kamar yadda yan aqida suke faɗa. Shi yasa al-Ma'mun yake tambayar ɗaya daga cikin malamai magabata, yake tambayar sa An-Nadr ibn Shumayl, yake cewa menene al-irja? Yake cewa al-irja wani addini ne wanda sarakuna suke son shi, addini ne wanda sarakuna suke son shi, suna amfani da shi wajen samun duniyar su, kuma sannan kuma su kuma lalata lahirar su. Kuma al-irja kusan yawanci duk wasu bidiyoyi wanda suka fito masu hatsari kusan ta ƙofar al-irja'i suka bayyana, kamar yadda Ahmad ibn Hanbal yake cewa bid'ar khalqul Qur'an Wacce biɗa ce wacce kusan a wancan lokacin an yi fama da ita sosai, an kashe malamai da dama, an ɗaure malamai da dama, malamai mutane sun shiga fitina sosai. Yake cewa kusan al-irja ita ce kusan ta mata shimfiɗa. Irja'i ne yayi wa wannan aqida ta khalqul Qur'an, ta cewa al-Qur'ani halitta ne, wanda wannan kafirci ne, to irja'i shi ya masa shimfiɗa. Haka na wannan zamanin ma za mu ga bid'o'in da ake fama da su, kamar abin da ya shafi irin biɗar, kamar irin abin da ya ma shafi irin liberalism, abin da ake kira liberalism ko kuma secularism, wato raba addini da duniya kenan, ko kuma raba addini da rayuwa, a ce addini daban, rayuwa daban, ba ruwan addini da siyasa ko tattalin arziki ko kuma rayuwar zamantakewa. Shi ma kusan dai yana da alaka da irja'i, jin cewa addini abin da kawai ya takaita ne tsakanin bawa da Ubangiji, ko kuma iyakarsa masallaci kawai. In dai mutum yana salloli guda biyar, yana azumi, kila idan yana da dama ya je umara ko hajji, to shi ji yake to nan kuma ya kuma sauke haƙƙin Allah. Amma ko idan aka zo maganar kasuwanci, tattalin arziki, abin da ya shafi mulki, shugabanci, harkar kafafen yada labarai da dai duk sauran ɓangarorin rayuwa, to kuma gani yake kuma nan kuma ba ruwan Allah a ciki, nan kuma yana da damar yayi abin da ya ga dama ko kuma abin da aka tsara masa da sunan cewa shine doka. So kaga wannan duk abin da ya kai ga ya samuwar wannan da kuma samun gurbi a cikin musulmi, samun wannan aqidar a ce ta samu gurbi a cikin musulmi, shine shimfidar da aqidar al-irja ta yi na raba duniya da kuma lahira, ko kuma na kuma raba cewa addini daban, addini a zuciya yake, ayyuka kuma duk abin da mutum ya yi to kuma yana nan a dan aljannarsa. Ala ayi hali, mutanen Madina dai wannan yana ƙara nuna mana cewa kenan imanin ya ratsa su, shi yasa yana ratsa su nan take kuma suka fara aiki automatically ba tare da an nemi masu mayi ba, inda kuma suka yi wa manzo Allah, suka ma fara jin cewa ya kamata su ma ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kariya da mafaka, tunda dai har ya samu, tunda dai har su sun musulunta kuma sun ga cewa su suna da ƙarfin da za su iya yi. Wannan dalilin shine yasa suka ma shigo tawagar mahajjata, kuma sannan kuma suka kuma ƙaraso garin Makka, wanda a nan suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi wannan mubaya'a, suka yi mai wannan mubaya'a. Kissar wannan mubaya'a ta zo ta kusan hanyoyin sahabbai kusan guda uku ne suka rawaito ta cikakkiyarta. Akwai Ubada ibn Samit, wanda shi riwayarsa tana cikin As-Sahihain, Sahih Bukhari da Muslim kenan. Akwai Jabir ibn Abdullah, shi kuma riwayarsa tana cikin Musnad Imam Ahmad. Haka nan kuma akwai Ka'ab ibn Malik, wanda shi ma riwayarsa tana cikin Musnad Ahmad ibn Hanbal. Kusan dukkanin kissar abin da ya gudana a wannan bai'atul aqabatu thaniya ɗin nan yana tikewa ne zuwa ga waɗannan sahabbai guda uku, domin su ne suka rawaito wannan hadisin. Za mu ga cewa sanda suka zo suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wasu matakai na kamar irin ganin cewa an yi abin asirrance, saboda abu ne idan aka yi shi a fili ba zai kyau ba, saboda mushrikai ba za su zira ido ba su ga wasu sun kewaye manzo Allah suna masa mubaya kan za su yaƙe shi. Wannan kaga ba zai yi wa daman wannan, dole kuma su ma za su far musu. To dan haka to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi ayi abin asirrance, shi yasa ma sai zamanto an bi wasu matakai na sirri ta yadda ma ba za a gane ba. Na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zaba musu ƙarshen ayyamut tashrik. A wata riwayar an ce ayyamut tashrik, wato ƙarshen ayyamut tashrik, wato ranar 13 kenan, wanda kusan daga ita ne kowa zai watse. Kaga umma labarin ya mafita ma, to lokacin kowa ya riga ya watse, ba maganar a zuwa ce ko za a far musu a garin Makka ko wani abu makamancin haka. To sai manzo Allah sai ya zabi daren sai zabi daren 14, wato ranar 13 kenan ga yawmut tashrik. Na biyu kuma sai kasance kuma sai ya zaɓi kuma cewa kuma a yi haɗuwar da daddare. Haɗuwar dare kaga idan da daddare ne, to kuma kaga ganin su zai zamanto yayi za a yi wahala saboda duhu, musamman ma wancan lokacin ma ba lokaci bai ba ne ba na ma fitilu ko wani abu makamancin haka, kusan gari ne bakekkirin idan dare yayi. Sannan kuma bayan haka kuma sai a cikin daren kuma sai ya zaɓi kuma ya kasance kuma a cikin athuluthul awsat, wato ya kasance ɗaya bisa ukun dare amma na tsakiya. Mun akan kasa dare zuwa gida uku ne, akwai ukun farko, akwai kasan farko, kaso na biyu, sai kuma kasan kuma ƙarshe. To shi manzo Allah shi kuma sai zaɓi na tsakiya din, saboda galibi wanda ya jinkiri bai bacci ba, koda ya kai daren, koda ya kai kasan farko, to daga lokacin da yake bacci. Wanda kuma yake kuma tashi da wuri, to kuma galibi yana tashi ne a ɗaya bisa ukun ƙarshe din. So da haka kuma kaga ɗaya bisa ukun tsakiya shine fi dacewa, ta yadda ma zai zamanto ma ba mutane ma ba su iya gane ma me ke faruwa ba. Mataki na uku kuma shine kuma su kansu yadda al'ansar ɗin suka bi wajen taruwa, shine sai zamanto kuma su 70 ɗin da wani abu ba zuga suka yi suka fita lokaci guda ba, tun inda suka yi zuga lokaci guda suka fita dole za a gane su, tunda wannan mutum 73 ai wajen runduna ce. To kuma sai zamanto kuma sun dinga fita ne da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Tunda su ma cikin mutanen su ma akwai mushrikai, ba su kaɗai ba ne ba. Al-ansar, mutanen Madina a lokacin ba su gama musulunta ba, akwai mushrikai a tare da su. Kuma da alama kuma su waɗannan 75 ɗin ko 73 ba san sun musulunta ba. Shine irin karatun da muka yi a baya, muka ce musuluncin, duk da cewa musuluncin ya yaɗu, to amma kuma da alamu sun nuna cewa kuma kamar in mutum ya musulunta ba irin bayyana musuluncin nasa a fili irin kowa da kowa ya sani. Wanda hakan ya yi amfani kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba lokacin da Quraysha suka yi dab da su gano cewa an yi irin wannan zama, inda suka tambayi shugabannin mutanen Madina, wanda a lokacin shugabansu shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine kusan ya ma jagorance su, sai ya inkari da shi da mushrikai, ya ma inkari, suka ma dinga rantsuwa cewa su wannan abin duk bai faru ba. Me janyo haka? To shine ma ba su san akwai musulmai a cikin su ba. Inda sun san akwai musulmai a cikin su, to kuma kaga za su sa musu ido ma tun farko ba, kila ma ba za ma su ma shiga tawagar su ba. Da shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine kusan zai fi kowa cutuwa da wannan mubaya'ar. Kamar yadda za mu zo mu ganin, mubaya'a ce wacce take nuni ga cewa manzon Allah zai zo garin Madina ne a matsayin shugaba, ba matsayin dan gudun hijira ba. Kaga kuma dole zai shi kuma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ana dab da naɗa shi shugaban Makka gaba ɗaya, shugaban Madina gaba ɗaya, sakamakon bayan manyan da sun mutu. To kaga ko dole zai ga cewa wannan da'awar barazana ce gare shi. So shi yasa sai zamanto Allah sai kaddara cewa ma musuluncin ma a lokacin ma bai ma bayyana ba, ballatana har ya gane, har ma ya san cewa a tawagarsa akwai musulmi. So wannan shi dan haka sai zamanto ba lokaci guda suka fita ba, ɗaya biyu haka suka dinga fita, kamar yadda ya zo a cikin littafin, mutum ɗaya, mutum biyu, har ƙarshe dai suka dai tare dai a nan al'aqaba. Sannan kuma bayan nan kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sake ɗaukar wani mataki shi ta ɓangaren sa, yake sanarwa da kowa cewa ga abin da zai faru. Bai gaya cikin musulmai waɗanda suke tare da shi duk bai gaya kowa ba, saboda gudun kada labarin ya fita ko da mutum ba tare da ya sani ba. Sannan abu na biyu kuma shine kuma iya mutum biyu kawai ya gayawa, ya gaya Abubakar Siddiq, ya kuma gaya wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Su ma kuma sai aje su a bakin hanya, ma'ana su ne za su tsaya bakin hanya, za su dinga duba su gani ko akwai wani wanda zai taho. In sun ga alamun wasu sun taho ko kuma kamar za a nufo su, aikin su to kuma shine kuma su ma sanar domin a yi maza maza a watse. Shine kusan aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Sannan kuma sai kuma ya kuma taho da baffansa Abbas, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, tare da cewa bai musulunta ba a wannan lokacin. Shi zai zo ne a matsayinsa na kamar irin su ne iyayen manzon Allah, kuma kamar irin zai zamanto kamar irin tunda an ce manzon Allah zai koma wurin su, to kuma tunda su kuma a matsayinsu na kuma iyaye, to kuma za su zo ne domin su ƙara tabbatarwa, su kuma ƙara kuma ɗaukar, su kuma ƙara kuma kamar irin jin alkawari ko kuma irin rantsuwar da su waɗancan ɗin za su yi wajen ba manzon Allah kariya a matsayinsu na ma kamar irin 'yan kabilarsa, 'yan kuma wakilansa. So za ka kaga ta ɓangaren manzon Allah mutum uku ne kawai suka zo, daga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda shine kusan kamar irin yake kamar irin lamuni mai ba da kamar irin lamuni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mawakilinsa daga Banu Hashim, sai kuma Ali ibn Abi Talib da kuma Abubakar Siddiq. Aikin su kuma shine kuma su kuma dinga kula da hanya kada wani ya zo kuma ya kasance an gane halin da ake ciki. Waɗannan su ne kusan matakai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ɗauka domin ganin cewa wannan mubaya'ar an yi ta a cikin nasara. Kamar yadda za mu gani cewa wannan mubaya'a an yi ta ga abubuwan ta nan da aka ga akan abubuwa guda biyar aka yi. Su al'ansar suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, sun yi ne akan as-sam'u wa ta'a fi nashati wal kasal, wato yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin nishadi da kuma ci yanayi na kasala. Ma'ana a cikin kowane yanayi suke, inda ya ce musu su yi abu, to kowane yanayi suke kuma to kuma wajibi ne su amsa wannan kira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Cikin nishadi wannan mai sauƙi ne, amma kuma cikin kasala kuma ba lalle ba ne kowa ya iya ba. Na ka ce kasala a nan ba lalle wai sai kasala ta nauyin jiki ba, za ta iya kasancewa ke da ana cikin tsanani ne lokacin ko lokacin zafi, misalin manzon Allah ya ce a fito a tafi yaki, ko kuma kila ana cikin wani yanayi ne, wani fatara ne, wani fari ne, kamar yadda ya faru a yaƙin Tabuk. Yaki ne wanda aka yi shi a lokacin tsananin zafi da kuma fari da ake fama da shi, amma haka manzo Allah ya kira kuma sahabbai kuma da yawa suka amsa, sai dai waɗanda ba su samu dama ba da kuma munafikai su ne kaɗai ba su je ba. Ko kuma wanda za a yi shi, ko kuma lokacin da manzo Allah kuma ya kira lokacin da duk ana cikin raunuka, shine kiran da ya musu da a fita bayan yaƙin Uhud, yaƙin da ake kiran shi da yaƙin Hamra'ul Asad, wanda za mu zo mu gani a nan gaba. So kaga wannan fin nashatu wal kasal ɗin nan, al kasal din yana da wahala, wanda al ansar kuma duk sun cika wannan alƙawari da suka ɗauko manzon Allah. Haka nan kuma nafaqatu fil usri wal yusr, da kuma ciyarwa lokacin tsanani da kuma lokacin yalwa. Shi ma lokacin yalwa wannan mai sauƙi ne, kowa ma zai iya tunda kowa yana da shi. Amma fil usri wannan sai wasu ɗaiɗaiku ne, ba kowa ba ne zai iya yin shi ba. Kaga shi ma wannan abu ne wanda kusan yana da wahala. Sannan sai na uku kuma shine kuma wa alal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, Da kuma yin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, wanda wannan kuma kusan yana ɗaya daga cikin manya-manyan sha'air, wato alamu na musulunci. Wasu sukan kira wannan abin na uku, wasu sukan kira shi da cewa shine rukunin musulunci na shida. Idan an tashi lissafin rukunin musulunci guda biyar, a ce shahadatu an la ilaha illallah da kuma sallah da zakka da haji da azumi da haji, wasu sukan ƙara da cewa wannan shine na shida. So da abu ne wanda yana da muhimmanci sosai. Kuma shi burin musulunci shine ga cewa kowane musulmi ya kasance bayan kasancewarsa salihi ne, kuma ya kasance muslihi ne, ma'ana ya kasance mai gyara ne, ba kawai ya kasance shi salihi a karan kansa ba. Shi yasa wannan sha'ira kusan tana ɗaya daga cikin sha'air wanda al'ummar musulunci suka keɓanta da su. Kuma a sanadiyar sakaci da wannan sha'irar da Yahuda suka yi, Allah ya tsine musu a harshen Annabi Dawud da kuma harshen Annabi Isa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bamu labari. Sai na abu kuma na gaba kuma shine kuma za kuma su faɗi gaskiya saboda Allah. Duk inda suka samu kansa za su faɗi gaskiya. Ba maganar mutum ya zo ya ce zai ƙarya saboda ko kuma ya ga wani yana tsoronsa ko kuma kila yana neman wani abun duniya a gare shi. Duk inda yake zai faɗi gaskiya, kuma sannan kuma saboda Allah, kuma ba zai ji tsoron zargin mai zargi ba. Mana duk abin da za a masa ba zai tsorata ba, ba zai fasa faɗin wannan abun ba. Sannan kuma abu na biyar kuma shine kuma za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ba shi kariya, ba kariya ko taimako haka kawai ba, a makurar taimako da kuma makurar kariya. Shi yasa ma aka kwatanta musu ma da cewa za su ba shi kariya irin yadda suke ba wa kawunan su kariya da kuma matayensu da kuma 'ya'yansu. Wannan irin wannan kariyar manzon Allah yake so. Kaga kariya ce ta mataki na ƙarshe, ba kariya sama sama ba, wanda kila za ci daga an fara, daga sun ga bawa, daga sun ga abin ya tsanani sai su watsar su tafi. So ake su zage su kare shi kamar yadda suke kare kawunan su da kuma matansu da kuma 'ya'yansu. Kaga kenan idan wani abu ya tashi samun sa, to kuma su zage su kare shi, ko dai su rai ko kuma su ko dai a yi nasara ko kuma su mutu gaba ɗaya, ba maganar a tsaya tsaka-tsaki. Shi ma kaga wannan yana da wahala. Ƙarshe kuma manzo Allah kuma sai musu alƙawari da cewa kuna da aljanna, shine sakamakon. Domin duk wani abin da aka lissafo abu ne mai wahala sosai, ba kuma tabbas kuma za a iya nasara. Domin a wancan lokacin haka ake kallon abun, ba wanda yake da tabbas. Kuma kila wani zai iya mutuwa kafin ma a ma kai ga nasarar, kila kuma wani kuma za a kashe shi, kila ma kuma ƙarshen ma duk ma amma halaka gaba ɗaya. To don haka kuma kaga kenan a nan babu magana sakamako na duniya, magana ake ta aljanna da lahira. So kaga duk wanda ya yarda da wannan, to kuma ba ƙaramin mumini ba ne ba. Tunda kaga aljannan nan magana ake sai an je lahira, sai mutum ya mutu. Kaga kenan a duniya kada ka sare, kada ka sare. To haka al'ansar duk suka amsa, suka ce sun ji sun yadda za su bashi, zai sai za su mai mubaya akan waɗannan abubuwa guda biyar. A nan ya kawo As'ad ibn Zurara cewa yayi magana, ya ƙara tabbatar musu da hatsarin abin da suke so su yi. Amma kafin shi, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib sai da ya sake shi ne kusan ya fara magana, yake cewa, yake gaya musu cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan uwanmu ne, yana kuma ƙarƙashin mu, kuma sannan muna bashi kariya. Da haka idan tun farko kun san ba za ku iya bashi kariya ba, to kuma kada ma kuma karɓe shi ma, kuma ba ku ce ma ya ma dawo wurin ku. Yayi maganganu haka wanda dai suke nuni dai ga dai cewa da inda sun san ba za su iya ba, to kuma kada ma su fara. To nan kuma sai wani Abu Tayyahan, idan ban manta sunan shi ba, shi kuma sai ƙara tabbatarwa da maca su asalin abin da ya kasu kenan. Afwan, Albara ibn Ma'rur, Albara ibn Ma'mur, shi ibn Ma'rur wanda a lokacin shine ya ma tabbatar da cewa ai abin da ya kasu kenan, kuma wallahi kuma za su kare shi kuma kamar yadda suke kare matansu da kuma ƴaƴansu da kuma kawunansu. Shi Albara ibn Ma'rur shine faɗa haka, kuma daman shine babba a cikin su, shine kusan babba mafi yawan shekaru, kuma dududu kuma da musulunta sa kafin wannan kwana 3 ne kawai, kwana 3 da musulunta sa, amma kuma hayya, amma imanin har ya ratsa shi ma har ma yana faɗin wannan maganganun. Shine ta wani malami yadda ma yake ma faɗin ma cewa da su dama al-ansar imanin su yana zuwa ne a sukutum, ma'ana galibi wanda ya ma musulunta to kuma zaka ga imanin sa yakan zo ne kamar a matsayin jariri, a hankali a hankali yana girma yana girma har ya kai matakin samartaka, har ya ma zamanto ya samu ƙarfi. To amma su al-ansar shi kusan imanin sa yana zuwa ne ma lokaci guda kawai, gaba ɗaya daga sun musulunta sai kaga imanin nasu ya zo, sai kaga imanin sa ya kasance kamar waɗanda suka yi shekara da shekaru a cikin musulunci. Shi Albara ibn Ma'rur ɗin nan kusan duka duka kwana 3 da ma musuluncin sa kenan kafin wannan mubaya, amma kuma yake ma faɗin cewa, yake rantsuwa, yake cewa lallai za su kare manzon Allah kamar yadda suke kare uzur ɗinsu, ma'ana kinaya ce ta cewa kamar yadda suke kare rayukansu da matansu da kuma 'ya'yansu kuma fiye da haka, wanda zai nuna maka imanin al'ansar imani ne daban, kuma ba ƙaramin imani ba ne ba, saɓanin kuma wannan shine bambancin al'ansar da kuma sauran ƙabilu.
Wanda kusan dukkanin su kowa idan ya zo yakan saka sharaɗi ya ce shi sai dai in za yi, sai dai a bashi, ko dai a bashi wani mulki, ko kuma a bashi wata ganima idan an samu, ko kuma zai kare manzo Allah ne iya wani ɓangare banda wani ɓangare. Amma kuma kaga su tun kafin a je ko ina ma su sun tabbatar wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kan cewa ma za su bashi kariya. Bayan Albara ibn Ma'rur kuma sai wani Abu Tayyahan, shi kuma sai yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana da magana, yake cewa to yanzu idan kai nasara, to kuma shin zaka kuma wurin mutanenka ne? Ma'ana shi kaga shi abin da yake so shine bayan manzo Allah ya kasance tare da su. Wannan kaga zai nuna maka irin soyayyar da su al-ansar din suke masa tun ma kafin ma ya hijira. A lokacin su ba ma tunanin su ma abin da ma za a fuskanta ba na wahalhalu da kuma fitintunu da za a fuskanta da mayaki ma da za su shiga, domin abin da suka ɗauko kansu daidai yake da kamar a zuwa ci wani ƙaramin ƙauye ne ya shiga yaƙi da ƙasashen duniya gaba ɗaya. To amma a lokacin shi ba ne yake hange ba, shi kai abin da shi yake hange cewa to yanzu in aka yi nasara, kaga ya san kenan cewa za a yi nasara kenan. Wannan yana nuna maka yadda yake da yaƙini game da alƙawarin Allah da kuma manzansa cewa tabbas zai nasara. Sannan kuma sai yake kuma tambaye su cewa kuma shin wurin mutanen ka zaka koma ƙarshe kuma kenan idan an gama wannan abin kuma ƙarshe kuma zaka dawo wurin mutanen ka ka ƙyale mu ne ko kuma ya? Sai manzo Allah kuma sai yake ga mai cewa yana tare da su har abada. Shine ya faɗi kalmar nan balid damu bid dami wal hadmu bil hadmi, ma'ana kinaya ce ta ma cewa yana tare da su, iya rintsi iya wuya yana tare da su har dai har ƙarshen rayuwarsa. Kuma irin wannan bayani na manzo Allah kusan ya sake maimaituwa, ko in ce shigensa ya sake maimaituwa a yaƙin Hunain, yaƙin da ya wakana a shekara ta 8. Idan in muka zo insha Allah za mu yi magana akai. Sai kuma abu na wannan kuma shine kuma maganar shi wannan Asad ibn Zurara din, wanda a lokacin ko kuma kafin shi Ubada, Abbas ibn Ubada, shi ma ya sake shi ma jaddadawa musu cewa fa ku fa sani fa cewa wannan fa mu baya fa ga fa abin da fa kuke nufi. Kuna nufin kenan cewa za ku yaƙi ja da fari, za ku yaƙi ja da baƙin mutane, za ku yaƙi kowa da kowa, za ku iya rasa shugabanninku, za kuma ku kuma iya kuma rasa dukiyarku. Don haka idan kun san cewa tun a yanzu idan kun san cewa ba za ku iya ba, to kuma ku haƙura, domin wannan shine ma zai mafi muku sassauci sama da a zo sai kun ɗauki alƙawarin Allah kuma sannan kuma ku zo kuma ku kasa cikawa. Nan ma dai ma suka ture shi suka ce su ya ba su za su iya. Ana tsaka da yi sai Asad ibn Zurara sai sake maimaitawa, ya sake maimaita cewa ku ba tuna fa ga fa abin da fa kuka yarjejeniya, wanda kuma kuka yi kuma yi alƙawari a kansa, kuma ga abin da kuma yake nufi cewa kuma za ku yaƙi dukkanin Laraba gaba ɗaya, za ku yi hannun riga da Laraba, za wannan a wannan abin naku zai sanadiyar kashe manyan ku da kuma waɗanda kuke so, sannan kuma za kuma ku kuma fuskanci kuma tsanani da kuma gaba da yaƙi ta kuma kowane ɓangare. Dan haka idan har kun ga za ku iya haƙuri da wannan, to shikenan. In kuma kun san kuma kuna jin tsoro, to gwara tun yanzu ma ku faɗa, kada ma a ma shiga wannan, kada ma a shiga abin da ma an san ma ba za a iya yi ba. Kaga nan ma sai sake jaddada musu. Duk wanda me yake nuna maka wannan, yana nuna maka cewa sun san me hakan yake nufi. Ba kawai yi ake ba irin kawai ana yi ne saboda kawai irin hamasa, irin caji ko kuma irin imani ya ratsa su ba, daga kwana biyu kuma shikenan kuma kowa ya sanyi ba. Kowa yana yi ne domin ya san cewa kowa yana wannan mubaya ne ya kuma san me zai biyo baya, ya san abin da zai biyo baya yaƙi ne, kuma akwai mutuwa, akwai wahala da za a iya sha, akwai jin rauni da za a iya shiga, akwai rasa masoya da makusanta, komai zai iya faruwa. So kaga ba ƙaramin abu ba ne ba, ba kuma ƙaramin hatsari ba ne ba. Shi yasa duk ake sake maimaita musu, su kuma suna kuma faɗin cewa kuma lalle sun yadda sun kuma amince. Kuma daga kuma cikin abin da kuma zai kuma ƙara kuma nuna maka gaskiyar su shine sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bujuro da waɗannan abubuwa guda biyar akan abin da yake nema daga gare su. Kusan galibi idan an saba tattaunawa ta siyasa, zaka ga idan aka zo akan bi kamar irin kowace nukuda ana bin ta ɗayan bayan ɗaya. A ce kamar irin lamba ɗaya mun yarda da shi, lamba biyu ya kamata a gyara shi, lamba uku ba mu yarda da shi ba, irin wannan abun. To zaka ga kusan ana tattauna da, amma su kuma kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba su duka biyar ɗin nan take suka ce duk sun amince da su. Ba magana irin a ce mu mun yarda da ɗaya da batu na ɗaya amma kuma ba mu yarda da na biyu ba, ko kuma batu na kaza ya kamata a ce an gyara shi, haka zai fi sauƙi ko wani abu, duk ba su tsaya wannan ba. Wannan duk zai ƙara nuna maka ikhlasin su da kuma cewa dan Allah suke wannan tafiya, ba dan wani abu ba. So wannan shine kusan abu abin da ya wakana a wannan bai'a. Kuma kamar yadda Sa'ad ibn Ubada ya kira ta, ya ce ya ma faɗe ta, ya ma faɗi ya ce an kira wannan bai'a ne da sunan bai'atul harbi, bai'atul harb, wato bai'ar yaƙi, saboda abin da zai biyo bayan ta, saboda abin da ke kanta. Dan da magana ake ta za a taimaki manzon Allah a cikin yanayi na tsanani da kuma na kasala da mai, kaga ana nufin yaƙi kenan. Wani kuma lokacin kuma akan kira ta kuma da bai'atun nusra, Akan kira ta da bai'atun nusra. Bambancin wannan bai'a da kuma bai'atul ula ta farko da aka yi, bai'atul Aqaba ko kuma bai'atul aqabatul ula da kuma bai'atul Aqaba athaniya, shine ita bai'atul Aqaba al-ula ita ta gini ne akan cewa musulmi ya zama kawai, ta gini ne akan cewa su ake su zamanto musulmai, mutane na gari kawai. Mutum ya kasance musulmi ne mai kyakkyawar aƙida ne, sannan kuma mai kuma kyakkyawan halaye ne, shi yasa aka jiro batun kisa, batun zina da sauransu. Ita ko bai'atul Aqaba athaniya, ita kuma tana kuma nuni ne kuma ga kuma cewa kuma ta kuma gini ne kuma akan lalle cewa za a tashi za a kare musulunci, za kuma a kuma taimake shi, kuma za kuma a kuma ba shi gudunmawa iya inda ƙarfin mutum ya ƙare. Shi musulmi, musulunci ba shi ba ne kawai mutum wai takaita ga iya abin da ya shafi irin kyakkyawar aƙida da kuma sallah da azumi da kuma barin manyan alkaba'ir ba, kamar irin su kisa, irin su zina da kuma sauransu. Wannan wani ɓangare ne na musulunci, amma ba shi ba ne dukkanin musulunci ba. Ɓangare ne mai muhimmanci a cikin musulunci, amma kuma ba shi ba ne dukkanin musulunci ba, domin mutane suna buƙatar wanda zai tashi ya jagorance su zuwa ga alkhairi. Musulunci kuma yana kuma buƙatar wanda zai tashi ya kuma kare shi, musamman ma a mutane dole dama za a dinga yaƙarsa, saboda shi ɗabi'ar addinin dole zai kasance ya ci karo da soye-soyen zukatan wasu. To da haka kuma kaga kenan dole zai fuskanci makiya ta kowane gefe. To kaga a nan ko dole ana buƙatar waɗanda za su tsaya za su kare shi. To shi yasa kaga a wannan bai'ar kusan ta bambanta. Ita wancan bai'a kusan ciko ne na wancan bai'a. Wancan bai'ar ita ce kusan matakin farko na kowane musulmi da ake so ya kasance. Musulmi so ake ya kasance mai kyakkyawar aƙida ne, mai kuma kyawawan halaye ne, yana kuma aikata sha'air su sallah, su zakka, yana kuma gujewa saban Allah da su kaba'ir da sauransu. A kuma gefe guda kuma ba a so kuma ya kuma tsaya a haka, so ake kuma ya kuma kai ga mataki na gaba, shine ya zamanto mai ƙoƙarin kawo gyara, mai ƙoƙarin kawo gyara, mai ƙoƙarin yada alkhairi, mai ƙoƙarin taimakon musulunci ta hanyar da Allah ya hore masa, ko ta hanyar dukiya ne, ko ta hanyar magana ne, ko ta hanyar kila rubuce-rubuce ne idan rubutu zai, kuma jihadi ne, kuma idan kuma lokacin jihadi ne ko kuma jihadi ya kama, to kuma kaga ya kuma tashi ya kuma kare shi ta hanyar hannunsa da kuma ƙarfinsa. Haka ake so musulmi ya kasance. Burin musulunci shine ya samar da musulmi al-muslih, ba musulmi as-salih ba. Saboda shi as-salih kansa kawai zai ma gyara. Shi kuma al-muslih kuma so ake kuma bayan ya gyara kansa kuma ya kuma gyara kuma dukkanin mutane. Wannan shine aikin musulmi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu batun al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Wannan shine yadda musulunci yake so mutum ya kasance. Kuma galibi kuma al'umma kuma ba ta tsira kuma idan ya kasance kuma al'umma kuma tana halaka idan ya kasance babu muslih a cikinta. Amma kuma idan ya kasance ko da akwai salih a ciki, amma kuma idan kuma akwai muslih, ko da akwai masu barna, to Allah subhanahu wataala kuma yakan kare wannan al'ummar. Naka kaga wannan yana nuna mana kenan cewa kowane musulmi su ake ya kasance kenan akwai wani nauyi a kansa, ko kuma a ce kowane musulmi akwai wani nauyi a kansa wanda wajibi ne a ce ya sauke wannan nauyin na ƙoƙarin ganin cewa ya kawo gyara a iya daidai inda zai iya, kila a iya waɗanda yake da iko ne amma kansu, ko misali ko gidansa, kan 'ya'yansa da matansa, ko kuma kila waje yana da waɗanda suke aiki ƙarƙashinsa, kuma akwai waɗanda ma yake tare da su ma zai iya nusar da su, ya faɗakar da su, ko kuma ya ma ba ma masu gyaran ma gudunmawa, kamar yadda Ahmad ibn Hanbal yake ga ɗansa, yake cewa: "Ya bunayya, i'mal alkhaira," yake cewa, "Inwil khaira fa innaka la tazalu bi khairin ma dumta nawaital khaira." Ibn manta magana ba. Yake cewa: "Ya kai ɗana," a afwan, yake cewa: "Ya kai ɗana, ka aikata alkhairi ko kuma kai niyyarsa," bin manta magana ba. Yace domin ba za ka gushe ba kana cikin alkhairi ba matuƙar idan ya ma zamanto ma kama niyyar alkhairi. To kaga niyyar alkhairi shine mutum yayi ƙoƙarin ya ga cewa da inda yake yayi ƙoƙari ya ga cewa ya ma isar da saƙon Allah, ya kuma ƙoƙarin kuma ya kawo gyara gwargwadon ikon da Allah subhanahu wataala ya bashi. Bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi su mutanen Madina din, al-Ansar kenan, su fitar masa da wakilai guda 12 saboda su zamanto kamar su ne kamar irin shugabanninsu. Tunda manzo Allah misali idan zai magana da al-Ansar, kamata ya ce akwai shugabanci a tsakaninsu. Kuma al-Ansar ɗin nan kabilu ne guda biyu, kabilin nan kuma su ma a cikin su su ma akwai gidaje da dama. To kaga ya kamata kenan manzo Allah ya kasance kamar irin yana da wani wakilci wanda kowa zai koma kabilarsa da kuma gidansa, kuma ya kuma isar da abin da ya ma abin da
Abin da ya yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkawari a kai.
Shi wannan shine kusan muhimmancin samun su waɗannan wakilai, domin zai zamanto kenan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya taso ba da ɗaiɗaikun al'ansar zai magana ba, so dole ya zamanto akwai masu magana da yawunsu ko kuma waɗanda za kuma su aiwatar da abin da aka yi mubaya a kai. Waɗannan su ne ake kiransu da annuqaba, wanda malaman sira sun ambace su guda kusan tara, guda 12 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa wa mutanen al'ansar, ko kuma ya nemi da su zaɓi wakilai a tsakankaninsu. Manzo Allah bai shiga ba, bai nemi kan cewa shi zai zaɓa musu ba, sai ya ba su wannan damar, saboda akwai darasi ƙarƙashin haka wanda wataƙila idan muka zo magana akan darussa da suke ƙunshi a cikin wannan mubaya kila za mu ambaci haka, wanda yake ishara zuwa ga muhimmancin shura kenan, ko in ce shawara, da kuma muhimmancin ba mutane dama su zaɓi waɗanda ya kamata a ce sun shugabance su ko kuma sun zamanto jagorori a cikinsu. Za mu zo magana akan insha Allah ta'ala. Waɗannan wakilai kusan guda 12 ne kamar yadda muka ambata. Tara daga cikinsu daga kabilar Al-Khazraj suke, biyu kuma guda uku kuma daga kuma kabilar Al-Aus. Abin da yasa na kabilar Al-Khazraj suka zamanto sun fi yawa, saboda Al-Khazraj, kabilar Khazraj su ne kusan mafi girman kabila da ake da shi a nan garin Madina, ma'ana sun fi Al'ausu yawa da kuma girma. Su kuma Al'ausu kuma su ne kasancewarsu su ne kusan mafi karanci, shi yasa wakilansu suka zamanto ba su da yawa, mutum uku ne. Kuma kamar yadda muka faɗa, a cikin waɗannan ƙabilun akwai gidaje, don haka zai zamanto su waɗannan wakilcin nasu ya fito ne daga waɗannan gidajen. Kuma aikin da za su shine za su yi ƙoƙari su ga cewa sun tabbatar da abin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya a kai. Waɗannan wakilan ga sunan kamar haka: akwai As'ad ibn Zurara ibn Ats, wanda shine kusan na farko, akwai Sa'ad ibn Rabi', akwai Abdullah ibn Rawaha ibn Tha'laba, akwai Rafi ibn Malik ibn Ajlan, akwai kuma irin su Albara ibn Ma'rur, sai kuma Abdullah ibn Amr ibn Haram, sai kuma Ubada ibn Samit ibn Qais, sai kuma Sa'ad ibn Ubada ibn Dulay, sai kuma Al-Munzir ibn Amr ibn Khunais. Waɗannan su ne wakilan Al-Khazraj. Idan muka ɗauke su ɗayan bayan ɗaya, za mu ga cewa As'ad ibn Zurara, za mu ga cewa kusan dududu gaba ɗaya bayan hijira da kusan wata 7 wadda 'yan watanni ya rasu, bai ma wata 7 bai da wasu suke faɗa. Hakanan shi kuma Sa'ad ibn Rabi' shi kuma duka duka ya rasu ne shekara ta 3 a yaƙin Uhud, wanda kila za mu zo kisarsa insha Allah idan aka zo hijira, matsayin mai irin yadda ya nuna sadaukarwa ga muhajirun, sannan kuma da kuma irin yadda kuma ya kuma nuna sadaukarwa wajen kare addinin Allah da kuma abin da ya faru da shi. Sai kuma Abdullah ibn Rawaha ibn Thalaba, wanda shi mawaƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko in ce yana ɗaya daga cikin mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu a shekara shi ta 8 kafin ma a ma samu tamkini, kafin a samu babban nasara ta buɗe garin Makka. Ya rasu a yaƙin Mu'ta kamar yadda za mu zo mu gani. Akwai Rafi ibn Malik ibn Ajlan, shi wannan yayi tsawo, ransa yayi tsawo tunda ya kai zamanin Sayyidina Umar, wasu ma suna ganin cewa ya ma dan haura haka. Sannan kuma akwai irin su Albara ibn Ma'rur, shi ma kafin hijira da 'yan watanni ya rasu. Hakanan Abdullah ibn Amr ibn Haram, wanda shine kusan mahaifin Abdullah, shine mahaifin Jabir ibn Abdullah, shahararren sahabin nan, wanda ya rasu shekara ta 3 a yaƙin Uhud. Sai kuma Ubada ibn Samit, wanda shi ma ya ɗan yi tsawon rai a cikin su, domin ya rasu ne tsakanin shekara ta 34 zuwa shekara ta 35, ma'ana zamanin khalifancin Uthman ibn Affan kenan. Sai kuma Sa'ad ibn Ubada ibn Dulay, shi rasuwarsa ta kasance ne kamar yadda ake faɗa tsakanin shekara ta 14 zuwa shekara ta 15, ma'ana zamanin farko-farkon mulkin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai kuma Al-Munzir ibn Khunais, shi kuma ya rasu ne a shekara ta 4 a wani yaƙi, ko in ce a wata hadisa da ta faru a da ake kiranta da Waqatu Bi'rul Ma'una, wanda a nan aka kashe shi. Bayan shi kuma a cikin Nuqaba'ul Aus, wato wakilan al-Aus kenan, akwai mutum uku. Akwai Usaid ibn Hudayr ibn Simak, wanda shi duka duka shi zamanin Sayyidina Umar ya rasu, ya ɗan yi tsawon rai tunda ya kai shekara ta 20. Akwai kuma Sa'ad ibn Khaythama, shi wanda ana faɗin cewa a yaƙin Badar ma aka kashe shi. Sannan kuma akwai Rifa'a ibn Abdul Munzir ibn Zubair, wanda shi ma akwai maganganu akan wannan ɗinsa. Akwai masu ganin cewa ya kai shekara 30, tsakanin 29 zuwa 30, akwai masu wannan. Sannan kuma akwai masu ganin cewa ma har da Abu Lubaba, wanda shi ma dai kusan dai duk wannan lokacin ne. A taƙaice dai, idan muka kalli waɗannan wakilan gaba ɗaya, za mu ga cewa kusan mafi aksarin su yawanci ba su yi tsawon rai ba.
Daga waɗanda suka rasu tun ma kafin a ma hijira, ma kafin ma a ma kai ma ga aiwatar da abin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya akai, sai kuma waɗanda kuma su kuma an ɗan fara da su, amma kuma kafin abin ya fara bayyana, kafin nasara ta fara bayyana tun a farko farko, wani a yaƙin Badar, wani a yaƙin Uhud, wani kila mai ɗan nisa shine a ce ya kai yaƙi wani yaƙin wani shekara ta 4, wani shekara ta 8. To kaga wanda kusan aksarin su kusan duk a wannan lokacin suka rasu. Waɗanda suka yi tsawon rai suka kai har man lokacin Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar kusan ba su da yawa, mutum ɗaya ne ma ya ma kai ma, ko mutum biyu ma sai ma kai ma zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Wannan me zai nuna maka? Wannan zai nuna maka yadda waɗannan mutanen suka shiga wannan abu da ikhlasi, sannan kuma da kuma sannan kuma dan Allah suke yi, kuma wannan kuma shine kuma zai kuma ƙara kuma nuna maka irin matsayinsu, domin sun shiga abu ne wanda wannan abun babu tabbas a ciki, kuma akwai yiwuwar hakan duk za ta iya faruwa da su, amma kuma haka kuma suka shiga, kuma ƙarshe kuma sai zamanto kuma sun kuma samu rabauta. Kuma sannan darasi ne a game da muminai, game da kowane musulmi, kan cewa duk wani tafarki da zai bi, ko kuma kyakkyawan tafarki da ma zai kasance ya tabbata akai ko kuma ya bi, ba sharaɗi ba ne ba kan cewa wai dole wai sai an yi nasara. Abin da ake so a gare shi shine ya tabbata akan wannan tafarkin, ya mutu akai. Idan an je lahira, Allah subhanahu wataala ba zai tambaye shi ba akan me yasa bai yi nasara ba, sai dai Allah zai tambaye shi akan cewa me yasa bai tabbata akan tafarkin ba. Ita nasara a hannun Allah take. Idan Allah ya ga dama zai iya sa lokacin da za a samu nasara mutum yana nan, kuma Allah kuma bai ga dama ba kuma sai kuma nasara kuma ta kasance kuma sai ba mutum ya mutu ba, kila ma da shekaru da dama, kila shekara 50 ma ko 100 ko makamancin haka. A nan idan muka kalli sira za mu ga akwai ire-iren waɗanda aka fara tafiyar da su, amma kuma a ƙarshe kuma ba ƙare da su ba. Misali, ko a cikin mutanen Makka waɗanda suka musulunta, za ka ga misali tun a farko farko an ce an kashe su Sumayya Ibnu Khayyat, Ibnu Khubat, irin su Ammar Yasir, baban Ammar kenan, wanda kaga su tun ana ma tun kafin ma kai ma ga hijira zuwa ga Habasha, mallatana ma har a zo ga batun su hijira zuwa Madina, har a zo ga kafa daula, amma kuma kaga sun mutu tun kafin a zo wannan lokacin. Da haka wannan darasi ne wanda yake nuna mana kenan cewa abin da yake kan kowane musulmi shine ya tabbata akan tafarkin da yake kai na daidai, kuma sannan kuma ya kuma yi ƙoƙarin kuma ya ga kuma cewa kuma ya yi aiki makura, ya yi aiki matuƙa sosai domin ya ga ya ba da gudunmuwarsa, ya kuma taimaka domin ƙara bunƙasar abin da manufofin addinin musulunci da ma shi kansa musuluncin gaba ɗaya, da kuma samar da gyara. Shine aikinsa, ma'ana ya zamanto ya ba da gudunmawa iya gudunmawa, amma kuma kada kuma ya sa a ransa cewa lalle sai an samu, lalle sai ya ga nasarar nan da idansa, domin idan ya ce sai ya ga nasarar nan da idansa, to ba lalle ya aikin ba, kuma zai zamanto kuma ba a yi abin da ya kamata ba. Wannan shine kusan babban abin da za mu yi la'akari da su waɗannan mutanen. Sannan ma kuma za mu ga cewa kuma a nan, kamar abin da na faɗa a baya, wannan kaga zai ƙara tabbatar maka da bambancin da niyya take haifarwa kawai. A cikin waɗannan za mu ga cewa akwai waɗanda kusan masu duk ma ba masu sha wahalar ba, amma kuma ƙarshe sun bar duniya, waɗanda suka mutu kafin hijira daga cikinsu, da kuma waɗanda kuma tun a yaƙin Badar ma ko ma kafin lokacin suka mutu, kaga ƙarshe kuma sun mutu sun shiga aljanna. A daidai lokacin da kuma wasu kuma kafin nan, kafin manzon Allah ya haɗu da al'ansar, wasu ya musu tayin cewa su zo su karɓi musulunci sannan kuma su taimake shi, kuma taimakon nasa kuma akwai wahalhalu da za a sha da menene. To wannan dalilin sai ta sa su kuma sai suka ki karɓa, saboda suna gujewa wannan wahala da za a sha, suna kuma gujewa abin da zai biyo baya na tsanani da za a shiga. Kuma ƙarshe kuma ya zama to sun mutu sun kuma tafi wuta, alhalin kuma ko wahala ma ba su sha ba, ba su yi tsawon rai ba, ballantana ma su sha wahalar. Kaga kenan inda sun taimaki manzon Allah tun a wannan lokacin, to kaga inda ce sun yadda za su taimake shi kuma suka zo suka mutu ba tare da sun sha wahalar ba, to kaga dai wannan zai zamanto sun ma shiga aljanna. Su kuma waɗancan kuma kaga su sun yi ƙudurin, sun ɗauki ƙudurin za su taimaki manzon Allah, amma kuma ƙarshe kuma ba su yi tsawon nan ba, kuma ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala kuma ya kuma kaddara cewa kuma suna kuma aljanna. Haka nan a cikin su, kamar yadda yake, akwai mata guda biyu wanda ban ambace su ba. Akwai a cikin su akwai Nusaiba bintu Ka'ab ibn Amr. Kusan ita tana ɗaya daga cikin matan da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, irin wannan mubaya'a ta yaƙi. Kuma mace ce wacce idan kaga tarihinta zaka ga cewa mace ce kusan abin da ake cewa mace mai kama da maza. Nusaiba bintu Ka'ab ana mata laƙabi da Ummu Umara ko kuma Ummu Imara, Ummu Umara. Kusan Ta fita, ana ambatanta sosai musamman a yaƙin Uhud, don da kasancewa ta fita tare da mijinta a yaƙin Uhud. A wancan lokacin ya kasance idan har za a yaki, to akan fita da mata, domin mata su ne kamar irin masu irin kula da kamar irin harkar abinci da kuma abin da ya shafi kuma kamar irin jinya, tunda mayaka zai kasance wani an ji masa rauni. So to don haka irin wannan abin, to sai kasance mata su ne kamar irin suke kula da waɗanda za a ji musu rauni, majinyata kenan, sannan kuma su kuma irin haɗa abinci na makamancin haka. To shi yasa dai za a yaƙi, to kuma za ka ga cewa akan duk wata tawaga in za ta fita, to akan tafi da wani adadi na mata. To ita wannan Ummu Umara ɗin kusan an fita da ita yaƙin Uhud, kuma lokacin da ta ga lokacin da yaƙin ya juye ya zamanto musulmai a lokacin kowa yana ta kansa, to ita a wannan lokacin kuma sai ya zamanto kuma ta kuma ɗauki takobi ta kuma shiga yaƙin domin ƙoƙarin ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Malaman sira suna rawaitowa cewa kusan wajen raunuka har 12 aka yi mata, raunuka 12 aka yi mata, wanda kaga wannan zai ƙara nuna maka irin mazantakarta, duk da cewa mace ce, irin jarumtarta da kuma irin rashin tsoronta, da kuma sannan ma kuma cika wannan mubaya da ta tare da cewa ita mace ce. Bai'ar mata kuma ba irin wannan bace ba. Bai'ar mata ita ce irin bai'atul aqabatul ula da aka yi. Bai'a ce wacce take magana akan rashin shirka, Allah shirkna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, zuwa dai ƙarshen ayar. So amma kuma ita kuma kaga tunda kasancewa ta irin wannan mubaya'ar, kuma sai ta cika shi, sai ta koka cewa to ya kamata ta zartar da abin da ta yi mubaya'a kai. Haka nan kuma ta fita da ita aka bai'atul Ridwan. Bai'atul Ridwan wata mubaya'a ce ko kuma ce caffa ce da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Hudaybiya, lokacin da aka dinga yada jita-jitar cewa an kashe Sayyidina Uthman, inda nan sahabbai suka zo suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam caffa kan cewa za a sai an ɗauki fansar jinin Uthman ko kuma a mutu gaba ɗaya. Don haka sai zamanto caffa ce da aka yi ta akan mutuwa. To ita ma hadda ita ma wannan Ummu Amara din, ita ma hadda kusan ita ma hadda ita a ciki, kuma ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya akan wannan, wanda kaga wannan zai ƙara nuna maka wace ce ita. Sannan kuma sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake dab da barin duniya, lokacin Musailamatul Kazzab ya bayyana a nan garin Yamama, yayi da'awar cewa shi annabi ne. To damanta ko manzo Allah ne ya tura dan aike ko kuma Abubakar Siddiq ne farkon hawansa ya tura mai da ɗan aike. Wannan ɗan aiken ya kasance ɗanta ne, ina ga sunan shi kamar Habib idan ban manta ba. Aka aika wa Musailama, da aka aika shi da wasiƙa wurin Musailama. Musailama kuma sai ne cewa lalle sai ya yadda cewa shi ma manzon Allah ne. Wannan dan nata sai ya ƙi amincewa. A sanadiyar haka Musailama ya zo masa gunduwa gunduwa, ma'ana kisa haka ne, wata kisa irin ta wulakanci, ta hanyar ya dinga ta hanyar yankar sassan jikinsa, sassa sashi bayan sashi, har dai ƙarshe da ya bar duniya. To ɗanta ne shi wannan ɗan aiken. A sanadiyar haka kuma sai zamanto ita ma ta mai musharaka a yaƙin Yamama, wanda wannan yaƙi shine kusan ya kawo ƙarshen shi Musailamatul Kazzab, har ma aka kashe shi. To a cikin wannan yaƙin har an yanke mata hannu ma, ta rasa hannunta, kuma sannan kuma an ji mata raunuka kusan wajen sama da rauni wajen kusan wajen 12. Wannan zai nuna maka cewa wannan wace ce wannan mata, mace ce wacce kusan ta cika da san musulunci da kuma ƙoƙarin ba da gudunmawa, kuma sannan ta ba da gudunmawa sosai. A bayan ita kuma akwai Asma bintu Amr, wanda wasu suna cewa ita mahaifiyar Mu'adh ibn Jabal ce, wasu kuma suna kuma cewa kuma a'a, ita din yar gwaggwan Mu'adh ibn Jabal ne, yar Ammar ita ce gwaggo kenan Mu'adh ibn Jabal, ma'ana mahaifiyarta da kuma mahaifin Mu'adh ibn Jabal yan uwa ne. So wannan su ne kusan matan da suka yi musharaka a cikin wannan bai'a da aka yi. Wannan shine a taƙaice game da wannan abin da ya faru na a wannan bai'atul aqabatu thaniya. Da muka zo zama na gaba, insha Allah ta'ala, za mu shiga abin da ya shafi darussa da suke cikin wannan bai'ar, wanda kusan akwai darussa da dama a ciki. Zama na gaba insha Allah ta'ala idan muka zo za mu tattauna akan su, za mu shiga ciki. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.